Bayan ziyarar da tsofin shugabannin ƙasar Benin biyu suka kawo Nijar a makon da ya gabata, Nijar ta ba da damar a kafa wani kwamiti na ɓangarori uku domin kawo sauƙi a takaddamar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Seidik Abba, mai sharhi kuma ɗan jarida ɗan ƙasar Nijar, ya nuna cewa wannan wani takon farko ne kan hanyar warware matsala tsakanin makwabtan biyu. A shi da Tarnan Fudai Ahmed ta wayar tarho.
On peut considérer ce feu vert comme un début de décrispation.
Ana iya ɗaukar wannan dama matakin farko. Idan kuka duba, akwai batutuwa da ya kamata a ci gaba da tattaunawa a kansu, musamman tabbatar da tsaro da ƙasar Nijar take tambaya kafin a sake buɗe iyakoki.
J'imagine qu'il y a des points sur lesquels les discussions doivent continuer, particulièrement la garantie de sécurité que le Niger demande avant la réouverture des frontières. Mais le fait déjà que les deux pays ont consenti que les négociations se poursuivent, la médiation de ces anciens chefs d'État n'a pas été inutile.
Amma da ƙasashen biyu suka yarda a ci gaba da tattaunawa, ya tabbatar shiga tsakani da tsofin shugabannin suka yi bai ta yi ƙasa a banza ba.
À partir du moment où la situation est décrispée, un climat de confiance peut s'instaurer et ce climat de confiance-là va permettre de poser sur la table l'ensemble des points.
Yayin da aka gane matsalar, ya kamata a samu yardar juna wanda zai sa a hau teburin tattaunawa. Abu na biyu shine ƙasashen biyu kowane ɓangare nasa, Nijar da Benin, suna da muradunsu.
C'est un premier pas. L'autre pas vont être posés à la fois au regard des intérêts du Niger et du Bénin, quel que soit le temps que ça prendra, il faudra que les relations se normalisent parce que chacune des parties a besoin de cette normalisation à la fois pour ses populations et pour son économie.
Ko da tsawon lokacin da ya kamata hulɗar ta daidaita, saboda kowane ɓangare suna da buƙatar gyara hulɗa domin amfanin al'ummarsu da tattalin arziki.
A kasuwar Gaya, birni mai iyaka da ƙasar Benin, a tsawon watanni farashin cimaka bai nuna alamun sauka ba, sai ta hawa yake. 'Yan kasuwar da muka haɗu da su jiya ranar kasuwar mako-mako ta Gaya sun bayyana cewa wannan al'amari na da nasaba da dalilai da dama da suka shafi sufuri a sakamakon rufe iyakoki. Ga hirar da ta haɗa su da wakilinmu Fadal Alu.
Hay kulu kai ne
Duk kayan abincin da ake saidawa a jika 25 ya koma jika 40. Abun jika 20 ya koma 30 zuwa 35. Babban saƙon hatsi jika 40 yake, na masara ma haka, amma ƙaramin saƙon masara shi 34 ake saida shi.
sai kaina. Dunguro tangola zon.
Ƙaramin kwanon wake jika ake saida shi, mai ƙananan ɗiya kuma 150. Sakon shi jika 100 ake saida shi, rabin saƙon kuma jika 54. Haka ne muke sayan waken a yau, amma a baya babban saƙon waken ma jika 35 yake. Dan damana ta kama ne kuma iyaka na rufe. Abincin da ma muke nan ga samu dan ana ga samu ana kewayawa ne da komai ba mu samu.
Isudu ba maro.
A da kilon gari bai wuce dala 80 da goma zuwa dala 100 ba, amma yanzu ya kai dala 150.
Avant les
Kun ga yadda abun ya ƙara.
Tu vois comment ça a augmenté.
Yau ce ranar yaƙi da amfani da leda ta duniya. Albarkacin haka Hajiya Sa'a Adamu, wata mata ta gida, ta yi mana bayani kan yadda suke sayayya lokacin da kafin shigowar jikunkunan leda a Nijar. Tana ganin ya zama wajibi a dawo kan tsohuwar al'ada saboda kyautuwar rayuwarmu da muhalli. A hirar ta wayar tarho da Hauwa Usman.
Lokacin da ana tahiya da kwano da ƙwariya, uwayenmu da kakinmu sun kawara da kuma sanho, unhwanin da aka yi na daidai babu irin kamar yanzu yadda gida ke lalacewa da leda, ko kuma in ce gari ke lalacewa daga leda. A da an yi samun unhwani saboda ita wannan takarda yadda na gaya miki, in busassa ce ɗaukata za a yi a ƙone shi kaɗai ci gaba na da mu samu a koma irin da. To amma yanzu sai a ce wannan ƙauyanci na ke ji babban matsalar da a san samu na da duk inda mace take mun koma irin da, ko sanwo ko kuma kwano, ko kuma 'yan kasuwan su komo ga takardar. Kisan da kuma a yanzu ina ganin abu na mai wuya, saboda abu uku in ka sai ka sanya cikin leda huɗu ko biyar.
Wasu manoma na amfani da takin zamani domin inganta bunƙasar shuke-shukensu da kuma samun amfanin gona mai yawa. Sai dai amfani da takin zamanin na haifar da mummunan tasiri ga ƙasar noma, in ji Alhassan Siddo, sakataren janar na ƙungiyar masu noman garake FCM Niya. Ya ba da shawara a kuma amfani da takin na gida kamar na dabbobi da sauransu saboda kaucewa al'amarin taɓarɓarewar ƙasar noma. A hirar shi da Alamin Washar.
L'engrais est un produit chimique dont trois composantes sont l'azote, le phosphore et le potassium.
Takin zamani abu ne da yake da sinadarai na zamani da ya ƙumshi abubuwa da dama.
Cet engrais-là, on l'utilise sur toutes les cultures.
Wannan takin zamani ana amfani da shi a duka noma da ake yi.
Si on utilise l'engrais chimique, c'est pas toutes les matières que la plante va consommer.
Idan aka yi amfani da takin zamani, ba duka sinadarai ne ba shukar take amfani da shi.
La plante consomme une partie et il y a une partie qui reste qui va nuire à l'écosystème tout entier, la faune verte, la terre et aussi à l'être humain.
Akwai wani sashe da ke illata muhalli da ƙasa da kuma ɗan adam. Sannan takin zamani yana nakasa ƙasa saboda da an yi amfani da takin zamani sau ɗaya, to Kowane lokaci sai an saka wa ƙasar takin zamani, yana rage ingancin ƙarfin ƙasa, yana yi wa muhalli illa.
Ça rend aussi la terre dépendante de l'engrais. Parce que dès que vous
Don haka muke ba da shawara ga jama'a su riƙa amfani da taki na gargajiya maimakon takin zamani.
Les engrais organiques à la place de l'engrais chimique.
A jihar Diffa a 'yan shekarun baya-bayan nan mata na shiga cikin ayyuka na ci gaban ƙasa sosai, kuma ana ɗaukar ra'ayoyinsu wajen yanke waɗansu shawarwari. Wannan ci gaba ne musamman a huskar mutunta hakokinsu, a cewar Madam Wandara ya kaka, shugabar wani gungun mata mai suna Niyya da Ƙoƙari, a zantawarta da Abdullahi Maina.
Yanzu duk abin da ake ana gwagwarmaya da mata a ciki. Surtu ma wajen ɓangaren cin zarafi, ai mafi yawa an cin zarafin mata. Kenan dole ne wanga ɓangaren dole za a ce ma mata in suna da magana bisa kan cin zarafin mata su yi magana. In na kawo gyara ne ma ana ɗauka shawarwarin mata a ka gyara, saboda mata su ne uwaye, saboda a kawo maslaha a samu yara su tsira, su ma matan su tsira. Yanci ana iya ka tarbiyya a ciki, yanci ana iya ka a kare lafiyanta, a kare kimarta. Wanga duka yanci ne na mace. Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suka shahi ɓangaren mata. Abu in ya same ka zaka tai wurin za a kare maka yancinka, ba kaman da ba ne. Da tsabar ba a san yancin mace ba, sai ka samu an likida ma mace kashi tana ta ihu ma ba mai juya ya kalle ta. Amma yanzu kai ya waye.
Har ila yau a cikin shirin tsaftace garin Ciro, jiya magajin garin Ajidan Shafa Abdulrahman Muhammad ya tara wasu masu garuruwa da unguwanni inda suka tattauna da kan waɗansu batutuwa da suka shafi garin. A gahirar ta haɗa shi da Ahmed da Felan.
Mun kiraye masu anguwa da masu gari na Ciro. Na fari dai mun kira su don saboda mu kwatanta musu yaunin da adda koi bisan su a matsayin wakilan jama'a cikin anguwannin da suke shugabanta, bisa abin da ya danganci tsaftace anguwannin su. Kowa ya tsaftace anguwan shi da kuma ya sa ido bisa tarbiyyar 'ya'yanmu. Yanzu in kuka duba, yara suna cikin shaye-shaye iri-iri da dai abubuwa ga sunan dai wanda gaskiya sun sha karo da al'adunmu na kullum. Na biyu kuma shine ya danganci sabke haki na ƙasa, tunda kun san da cewa kowane mutum wanda ke cikin gari akwai tax na voirie da ya kamata ya biya. To yawancin mutane wannan abubuwan har yanzu ba su ɗauke su da muhimmanci.
Ƙungiyar Nouvelle Horizon ta Zinder ta shirya wata haɗuwa da al'umma akan batutuwa guda huɗu. Ƙungiyar ta ɗauki niyyar kawo gudunmawarta domin warware wasu matsalolin da ke addabar matasa. Mustapha Kacalla, shugaban ƙungiyar ta Nouvelle Horizon, ya yi wa Aliketa ƙarin bayani.
Nous voulons concentrer nos efforts.
Muna son mu haɗa ƙarhi da ƙarhi mu mai da hankali kan ɓangarori guda huɗu na ci gaban al'umma, cewa da ilimi da horo da kiwon lahiya da muhalli da kuma kasuwanci. Damuwar mu ta farko a ɓangaren karkara, gurin da muka sa ma gaba shine yaɗa tsare-tsaren mu zuwa ga al'ummar karkara, musamman ma a Zinder, inda muka bayyana ma jama'a ma'anar wannan tsarin da yadda muke tafiyar da shi da kuma abin da muke hange. Haka zalika sanar ma al'umma wannan sabuwar ƙungiyar da kuma fannonin da take gudanar da ayyukanta a kai. Batun cin zarafi da wani shaye-shaye miyagun ƙwayoyi da matasa ke yi na daga cikin tsare-tsarenmu. Muna da wani ɓangare da yake yaƙi da irin waɗannan mummunan tabi'u da kuma rage zaman kashe wando da matasa ke fama da shi.
De minimiser le taux de chômage.
A fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafar Nijar a wani taron manema labarai yau da safe a cibiyarta ta sanar da shirya wani biki mai suna Gala de Menador. Wannan biki da za a gudanar a ran 27 ga watan Juye da muke ciki, gurinsa shine baiwa fitattun 'yan wasan ƙwallon kafar Nijar tukwici. Mohamed Moru, mamba na kwamitin zartarwa na FENIFOOT ɗin, ya yi wa Salamatu Kadiri ƙarin bayani.
Tsari ne na musamman da ke nuna matsayin ƙwazo da ke haskaka ƙwallon ƙafar mu. Taro ne da muke tsarawa bayan dakatar da shi da muka yi, yanzu mun sake shirya wannan taro domin sakawa waɗanda suka taka rawar gani a fannin ƙwallon ƙafa. Wannan taron ya mayar da hankali ne akan abu uku: sakawa shahararrun 'yan wasa da kuma taron da ake shirin shiryawa da ake kira daren shahararru, wanda za mu samu baki daga ko'ina, da kuma zakulo shahararrun 'yan wasa da suka daga tutar ƙasar da suke ci gaba da daga tutar ƙasar. Shahararrun matasa su ƙara ƙwazo domin daga tutar ƙasar Nijar.
Devront s'inspirer d'eux pour lever encore plus le drapeau du Niger, le Niger surtout.
Sai rahoton namu na musamman. A al'ummar Nijar, saka hula alama ce ta kamala da sanin ya kamata. Wanda ke saka hula mutum ne da ake girmamawa. Sai dai wasu mutanen kamar matasa misali, wajen su saka hula ƙara kyawun sutura ne. Muntari Muhammadu ya mai da hankali akan batun, ga kuma rahotonsa.
Saka hula al'ada ce da ta daɗe musamman ga waɗansu al'ummomi a Afirka, ya zama tamkar cikar kamalar mutum ne da mafi galibi manya suke saka hula a waɗansu wurare. Sai dai idan aka ɗauki misali birnin Yamai, ba kasafai kake ganin matashi ya saka hula ba, amma yanzu matasan sun fara rungumar wannan al'ada, wasu kuma don cikar kwalliya ne suke saka hula. Babaye wani matashi ne a nan Yamai, ya tabbatar da matsayin darajar hula a gunsa.
Hula tana da matuƙar muhimmanci sosai a gare ni da kuma sauran 'yan uwa matasa. Saboda hakan ne ma yasa kaga yanzu matasa suna yawan sa hula. A da matasa ba su damu da sawar hula ba. Ɗaya daga cikin muhimmancin hula shine kariyar rana, kuma tana ƙara ma mutum daraja. To duk wankan da na yi da hulan da nake sa masa, da na ɗora kan sai ta yi daidai. Kai, idan na hutu ba hula ai ba daɗi. In na sa hula sai in ji lafiya lau.
Huluna sun bambanta kuma kowacce da kalar farashinta, a cewar Lawali mai sana'ar sayar da hula a nan Yamai.
Hulunan kala-kala ne, akwai tangaram, ita ce babban hula, akwai kinde, sannan akwai 'yan Maiduguri, ita ma kube tana daga cikin nau'i na huluna. Akwai jaddara, ita ce wannan jar hula. To akwai wata hula kuma wadda muke kira minista. To sai wannan hula da ta shigo ta zamanin nan, wata hula da kake ganin yanzu yara suna sa, matasa, mai aran da nan mai kyalli. To ita muna ce mata raba gardama. Inda hula za ka sa tun daga $100 abin da har ya kai ta jika 50 kana samu. Musamman shi mai sa hula in ta ƙwarai ce ko nawa ma yana iya sani.
Musa Abdu wani dattijo mai sana'ar wankin hula ya ce kowane zamani da irin ƙalubalensa, amma duka da haka a cikin sana'ar wankin hula yake samun abin biyan buƙatunsa na rayuwa.
Ana dan samun bakin ƙoƙari, alfa kai asiri. A wanke a goge ai walƙiya, da hejika ake, amma yanzu mun sabki wata dala 100 ake karɓa a kanta. Hula wannan in ba refa sai haka zaka sa mata 10 ka bubbuga ka karɓi dala 40 a gare ta. Yanzu janob sun fara dawowa, suna ganin hula tana da mutunci. Ka san wannan dan refa sai din da ake mata tana yar walƙiya suna kawowa. Wani gamin sai kamar sallah ta gwama to za ka gani mutum ya kawo biyu uku. Amma 'yan samarin wanda suka riƙe mutuncin fula, wanda zaka same iya da fula fiye da 20.
A shekaru da dama da suka gabata, maza masu yawan shekaru ne suke saka hula, amma yanzu manya da yara kowa yana amfani da hula.